أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A 'yan shekaru 3 zuwa 4, al'imam al-Khamenei hafizahullah yana ta magana dangane da abin da ya shafi al'amarin jihadi, wanda ya kira shi da jihadin bayani, da yaren Larabci jihadu tabiyin, wanda Imam al-Khamenei yake ta'akkadawa, yake ta magana kan cewa jihadin bayani ɗin nan jihadi ne wanda yake faridatun qat'iyyatun hatamiyatun fauriya, ma'ana jihadi ne wanda yake farilla ne akan kowa da kowa, duk wanda ya imani da musulunci, ya imani da mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, sannan kuma ya imani da nahaji na wilayatul faqih. To jihadin bayani jihadi ne wanda ya zama wajibi a kansa, farilla ne. Ma'ana farilla a shari'a mun san cewa akwai faradi wanda ake ce ma kifa'i, akwai wanda ake ce ma aini. So da yawa fuqaha idan suka zo bayani akan faradi wanda yake kifa'i ne, sukan ce wannan abun faradi ne kifa'i ko wajibi ne kifa'i, bi ma'ana wani zai iya ɗauke ma wani. Amma idan suka yi maganan faradi suka yi shiru, suka ce wannan abun wajibi ne, amma ba su ƙayyade shi da cewa kifa'i ba ne ba, to abin da suke nufi shine wajibi ne aini, faradi ne aini akan kowa da kowa, ba wani bai ɗauke ma wani. To haka zalika Imam al-Khamenei hafizahullah ya kira jihadin bayani da cewa jihadi ne na aini, jihadi ne wanda ya hau wuyan kowa da kowa, wani baya ɗauke ma wani, wani baya ɗauke ma wani. Sannan Imam ya ce qat'iyya, wanda babu makawa a yi, wajibi ne a yi, ba dalilin da zai hana a yi shi wannan jihadi ɗin. Sannan ya ce hatamiyya, duka ƙari na dai dole ne, Imam yana ƙara akkadawa da tabbatarwa cewa wajibi ne. Sannan ya ce fauriya, na kuma gaggawa, ma'ana daga lokacin da wannan fatawan ta riske ka, to dole ne ka hayya a kanka, ka gyara makaminka, ka shirya kanka, ka fita fagen daga. Amma wane fagen daga? Fagen daga na bayani, fagen daga na bayyana mafahimul Islam, fagen daga na difa'i akan sojojin kafirci waɗanda ko da yaushe suke yaƙi na ruwan sanyi wajen shawwaha sum'an musulunci, wajen ɓata ma musulunci suna. To dole ne kai ma ka shirya kanka wajen me? Wajen tunkarar waɗannan afkar ɗin waɗanda suke na maƙiya ne, waɗanda ko da yaushe suke nuna musulunci akan suke nuna musulunci a sura wadda ba ta da kyau. Na'am. Insha Allah za mu riƙa kawo zama da bayani dangane da wannan jihadi ɗin, mai Imam yake nufi, sannan wace hanya mutum ya kamata ya bi wajen sanin a yaya zai ya sauke wannan farilla ɗin da Imam ya kira ta da wajibi. Sai da Hassan Nasrullah a wata huɗubansa da ya bayanin mai Imam yake nufi da jihadu tabiyin, Sayyid Nasrullah yake cewa jihadi ne wanda yake wajibi, wajibi akan mustawoyi mabambanta. Idan mutum ɗalibin hauza ne, so yaya zai yi jihadinsa, jihadin bayaninsa da Imam ya ce wajibi ne a kai? Shine amfani da iliminsa, amfani da abin da ya sani wajen bayyana ma mutane hukunce-hukunce na shari'a, bayyana ma mutane ƙa'idoji da aƙidoji waɗanda suke ingantattu, bayyana ma mutane hukuncin musulunci ya jagoranci al'umma, bayyana ma mutane a raddin shubuhohin maƙiya da sauransu a matsayinsa na mai na ɗalibin ilimi wanda zai iya karanta littattafai ya fahimci menene daidai ya gaya ma mutane, ya fahimci menene ba daidai ba ya gaya ma mutane. Wannan jihadi ɗin ya bambanta daga fardi zuwa fardi, ma'ana daga wannan zuwa wannan, ya danganta kowanne da irin yanayin yanda zai iya yin nashi jihadin. Na'am, idan kai likita ne, ta wa ina za ka yi naka jihadin bayanin? Yayin da mutane suka zo wajenka A matsayinka na mai bawa mutane magani, mai kula da su, mai kaza, to ta wannan hanyar kyautata alaƙanka da waɗanda suke ba su da lafiya, da rangwama musu, da tausaya musu, da sauransu, lokacin da za su yi maka godiya sai ka nuna addinin musulunci ne ya koya maka wannan. Haka Ahlul Bait alaihi salam suke, haka Imam Khomeini yake, haka Sayyidul Qa'id yake, haka haka haka. Da wannan bayanin naka za su fahimci cewa ashe musulunci addini ne na rahama, ashe manhajin wilayatul faqih manhaji ne wanda zai iya taimakon al'umma ya magance musu matsalolinsu. Idan kuma kai injiniya ne, ta nan kai ma za ka yi jihadinka. Kowane ne kai, akwai hanyoyin da za ka bi wajen isar da saƙon musulunci. Ba dole sai kana ɗalibin hauza ko mai rawani ko katibi ko mai marubuci ko abin da ya kama da wannan ba. Don haka jihadin bayani jihadi ne wanda yake wajibi akan kowane mutum, kamar yadda Imam Al-Khamenei ya faɗa. Na'am, a wani bayanin sa yake cewa dole ne mu yi amfani da kafafen sada zumunta kamar yadda makiya suke amfani da shi dare da rana wajen shauha sum'an musulunci, wajen ɓata sunan musulunci, wajen nuna musulunci akan addini ne na ta'addanci, addini ne wanda ya tauye haƙƙin mata, addini ne wanda ya tauye haƙƙin yara, addini ne wanda ya halasta jina ne, addini ne kullum aikin su kenan 24 hours wajen mai yaɗa shubuhohi da rawwaja ƙin musulunci. To Imam yake cewa wajibi ne mu ma mu yi amfani da wannan kafafen sadarwa ɗin wajen nuna musulunci da suran shi mafi kyau. Amma malam safi shadid, abin da da yawan matasanmu, ko in ce da yawan mu, abin da kawai muke a social media shine abubuwan da suka shafi dararraku, abubuwa waɗanda ba su da amfani, abubuwa waɗanda ga su nan kai kanka in an ce maka me kake yi a cikin social media baka san me zaka ce ba, baka san me zaka ce ba. Kai ne ɗauko maganan dariya ka saka, ƙoƙarinka kawai shine ka kawo wani abu da mutane za su yi like da yawa, da mutane za su yi comment, da zai tada dajja, zai tada hayaniya. Shikenan kai ka samu kana da followers dubu kaza, kana da likers dubu kaza. So a galabin abin da muka lura da shi kenan muka mai da hankali zuwa gare shi. Imam al-Khamenei yake cewa ku sani, ka ɗora hannu ka ga wani yayi magana wanda take ci gaban musulunci ne, bayyana hukunce-hukunce ne na shari'a, bayyana maƙasudin gwamnatin musulunci ne, bayyana siran a'immatu al-bait alaihi salam ne, to da kai da sojan da yake fagen daga yana harba harsashi fi sabilillahi ladan ku ɗaya. Kana kwance a gidanka ka ga wani yayi wani posting wanda zai taimaki mazhaba, zai taimaki addini, zai taimaki musulunci, zai taimaki shigar da fikirori na gwagwarmaya a cikin zukatan mutane, kai shiya ɗinsa ko kai liking ko kai comment ka shajja'a shi. Imam yake cewa kamar ka ja kunaman bindiga ne ka harbi zuciyar maƙi, ka harbi zuciyar Amerika da Isra'ila da Ali Saud da sauransu. So kaga wannan abu ne wanda yake mene mai matuƙar muhimmanci. Sannan Sayyidul Qa'id yake cewa at-tabyin huwa min ahammi waza'ifil anbiya. Yake cewa shi wannan fa jihadin na bayani yana daga cikin mafi muhimmancin jihadi ko ayyuka na annabawa, shine mafi muhimmanci na aikin annabawa. Domin za mu lura wasu annabawan ma ba su yaƙi ba, abin da suka dinga yi tsawon rayuwarsu shine bayyana ma mutane addini, bayyana ma mutane addini. Imam yake kafa hujja da ayan Alƙur'ani da take cewa Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yana magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa lallai mun saukar maka da Alƙur'ani ne, mun saukar da Alƙur'ani zuwa gare ka, shine addikir ɗin, domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukar zuwa gare su, wala Allah sun yi tunani, wala Allah sun yi tunani su fahimci me ake so su yi. Imam yake cewa wa ta'ani kalimatu tabiyin at-tawdi, kalimatu tabiyin a cikin wannan ayar litubayyana lin-nas, me take nufi? Imam yake cewa tana nufin buɗe musu abin, bayyana musu shi, su gane shi, shine abin da ake nufi da shi. Imam yake cewa wannan ƙofa ce da musulmai suka samu, ƙofa ne da muka samu wanda me Za mu bayyana fikirorinmu na addinin musulunci. In ba mu amfani da wannan dama ɗin ba, muka bayyana menene musulunci, menene gwagwarmaya, menene shi'anci, yaya Ahlul Bait alaihi salam suke, to fa za mu zauna mu ta wasa a wannan saha ɗin ta social media. Bittali makiya su amfani da ita, su kuma su shiga cikin gidanmu, su tasiri ga 'ya'yanmu, ga matayenmu, ga yayyenmu, ga ƙannenmu wajen rawwaja musu fikirorinsu. Mu kuma mun kwanta ba mu bayyana namu fikirorin ba. Shine Imam yake wata magana yake cewa, na'am, Imam yake magana yake cewa hada tabyin bi nahwin sahih hunaka majmu'atun usibat bid-dalal wa yatasawwaruna annahum ya'maluna min ajal al-islam. Yake cewa wannan fa bayanin da muke magana a yi shi da nahawi wanda yake ingantacce ne, sahihiyan hanya, to shine ce amma akwai wasu mutane waɗanda suka samu ciwon ɓata, su batattu ne, batattu ne, amma ko da yaushe me suna ganin cewa su ne suke akan addini daidai, su ne suka san musulunci, annahum ya'maluna min ajalil islam, suna aiki ne domin me, domin musulunci. Masalan irin su waɗannan wahabiyawa da ko da yaushe suke cika duniya da dajja da komai da korar nisantar da mutane daga koyarwar Ahlul Bait alaihi salam, nisantar da mutane daga ƙaunar Ahlul Bait alaihi salam, amma suna ganin cewa aiki suke yi kan musulunci. To bittali mu kuma da me muka fahimci mazhabin Ahlul Baiti, muka san me Ahlul Bait alaihi salam suke so, ba ma aiki, ko kuma waɗanda suke aikin ba ma shajja'a su, ba ma yaɗa. Idan ni ba zan iya bidiyo ba, ba zan iya kuma ɗaukan bidiyon malamai waɗanda suka waddaha abubuwa in yaɗa in rawaja ba, ba zan yi wannan ba. Saboda haka muna zaune ana turo mana na wasu, muna ji, muna tasirantuwa ba tare da mun sani ba. Suna saka mana fikirorin, suna saka mana aƙidojinsu a cikin gidajenmu, mu kuma me muna kwance. Shine Imam yake cewa to waɗannan mutanen suna sawwara cewa suna aiki ne saboda musulunci, lakinnahum ya'maluna diddal islam. Sai dai me a haƙiƙanin gaskiya aikin da suke yi suna yin shi ne me, suna kishiyantar musulunci ne, ba musulunci suke ma aiki ba, ba musulunci suke ma aiki ba. Innahum yuharibuna almuslimun badalan min adu, su suna yaƙan musulmai ne saɓanin maƙiya, saɓanin waɗanda suke maƙiyan musulunci. Shi yasa za ga mai kullum maganan su, harshen su akan mai ƴan uwansu musulmai yake. In kaga sun zara takobi, ƴan uwansu musulmai suke yaƙa, ba ruwansu da America, ba ruwansu da Isra'ila, ba ruwansu da kafircin duniya. Kawai kullum faɗansu akan musulmai ne, kullum faɗansu akan ƴan uwansu musulmai ne. Saboda haka wannan jihadin jihadi ne wanda yake wajibi akan kowane mutum, ba sai kana malami ba, akwai hanyoyin da za ka yi naka jihadin. Idan ba za ka iya rubutawa ba, wani zai iya rubutu, to ka ɗauka ka yaɗa, ka ɗauka ka yaɗa. In ba za ka iya yin karatu ba, wani zai karatu, ka ɗauka ka yaɗa. In ba za ka iya yi ma mutane bayani ba, ka yi naƙalin bayanin wani, ka ɗauko bayanin wani ka sanya. Duk hanyar da za ka isar da wannan saƙon sai ya zama mai ka samar da wata hanya da za ka isar da saƙon Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda suke cewa ballighu anna walau bi aya, ku isar gare mu koda da aya ne. Aya ɗin nan abin da take nufi koda da kalima ne. Insha Allah za mu tsaya a nan sai a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.